Tashin farashi ko tsadar naman miya na neman mai da fatar sa wacce aka fi sani da ganda ko omo a wasu harsuna, maye gurbin nama a wasu gidaje da kuma wuraren sayar da abinci. Fatima Sale Ladan na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Fatar dabbobi daɗaɗɗiyar cimaka ce da ke da matuƙar muhimmanci a matsayin sinadarin miya, ko dai ganda a madadin nama ko kuma tare da naman. To sai dai yawaitar kamfanoni da ke sarrafa fatun dabbobi ya zuwa takalma, jakuna, tufafi da sauran kayan amfani na yau da kullum ya rage tagomashin ganda a tukwanen miya, inda fatu suka zama wasu albarkatu da ake safararsu niki-niki zuwa kamfanoni a ciki da wajen ƙasa. To amma a yayin da yanayin matsin tattalin arziki na baya-bayan nan yake ƙoƙarin sa nama ya gagari mai ƙaramin ƙarfi, jama'a da dama na ƙoƙarin sake waiwayar fata ko ganda a cefanensu.
Yadda za a sai da ganda akwai sauƙi a kan yadda za a sai da nama. Domin in ka sai ganda ta 1,000 za a baka, muna sai da guda dozin ɗaya. Muna sai da dozin ɗaya, dozin ɗaya na ganda. Yankan naira ɗari ɗari muna ba da guda 12. To gidanka ko in ba ya yi yawa ba, kowace ƙwaya ɗaya za ka iya raba ta biyu. Kin ga zai koma 24 kenan. To kin ga ko da yanka biyu biyu za a ba, in familin ka ba yi yawa ba, kowa zai samu rabon shi. Amma nama in an baka na 2,000 ma ko na 5,000 ba zai biya ma wannan buƙatar ba. Saboda wani yankan aka ma shi in hancinka babba ne irin nawa za ka iya tura.
Magidanta da dama na ganin sauyin zamani da tashin farashin kayayyakin masarufi, ciki har da nama, ya sa tilas suke amfani da ganda a makwafin nama a gidajensu.
Halin rayuwar da ake ciki yanzu, yanayin yadda muka tsinci kanmu na ƙasar da ake ciki yanzu, halin rayuwa ya canza ba kamar da ba. Da mukan ci naman lokacin duniya abubuwa suna kwance, ka ci har wani ma ya zo ci arzikinka. To amma yanzu rayuwa ta riga ta kasance abin ya fi ƙarfin mu talakawa.
Gaskiya gara ganda da nama, tunda nama ya yi tsada, kuma a nama tun ake cire gandan, amma gaskiya ganda ya dan fi nama sauƙi. Muna dan samu dai muna sa ma miyan mu dai dan samu dan irin meko mekon nan.
To sai dai ga masu sana'ar fawa sun ce duk da samuwar ɗimbin kamfanoni da ke buƙatar ɗimbin fatun dabbobi domin sarrafa su zuwa kayayyaki, ganda ta ci gaba da kasancewa babbar cimaka ta al'ada.
Idan an haifi namiji ranar kwana 3 ne ko mace kwana 4 ko al'ada na da za a yi kunun kanwa, za a yi wannan gandan, ita ce za ki ga daɓuri ne da ƙafa, kansa ne ake yi da ƙafa da fatan za ki ga an dafa.
To wani irin alfanu ganda ke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam?
Wato shi cin ganda a jikin dai ɗan adam ba ta da wani alfanu, kamar yadda kike ji ana cewa cin ta banza barin ta banza. Saboda in kika duba mutane masu ƙiba in suna da sun kai wani shekaru, likitoci na hana su su ci nama, sai a ba su shawara su ci ganda. Ko suna ɗauke da wani ciwo wanda in suka ci nama zai ƙara musu illar ciwon, sai a ce su ci ganda. Amma shi cin ganda, kamar yanzu kina da ƙiba kina cin ganda, zai rage miki weight, bai da wani nutritional value a jikinka.
Baya an fi yin ganda ne da fatun shanu, yayin da ake jeme na ƙananan dabbobi kamar awaki da tumakai domin sana'ar dukanci. To sai dai bayanai na nuni da cewa a yanzu yanayi da zamani sun sa har na ƙananan dabbobi ma ana dafawa a zaman ganda. Fatima Sale Ladan, taskar VOA.